Rayuwar Zakiya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi Basma ta yi sannan ta ce, "Haka ne kam anti. Uncle Aboki ya ce yana gaishe ki. Mantawa ne ban faɗa miki ba." Duka ta kai mata ta ce, "Wato Uncle Aboki ko? Ba mijina ko hubbina ba." Dariya ta yi ta ce, "Kai antina." Murmushi ta yi ta ce, "Ai gaskiya ce. Yarinya ta girma." Duk dariya suka sa. A daidai lokacin Hamma ya zo wucewa, domin za shi ya gaida Ammi. Haɗa baki suka yi suna faɗin, "Hamma, ina kwana?" Murmushi ya yi ya ce, "Lafiya ƙalau Basma, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Hamma, an ce min jiya ka zo. Za mu mu gaida ka kuma aka ce ka fita, kai da Yaya Kamal." Ya ce, "Haka ne ƙanwata, mun je duba wani kamfanin su Abbi ne a nan." Ta ce, "To Hamma, Allah ya taimaka, a gaida min da Yaya Kamal kafin mu haɗu." Ya ce to zai ji. Sannan ya wuce. Idon Zakiya ya ciko da ƙwalla. Wato yana ji tana gaishe shi amma ya share ta? Shi kenan. Basma ce ta dafa ta ta ce, "Ki yi haƙuri antina, na san bai kyauta ba, amma ki rabu da shi. Kin san yadda za ki yi ki shawo kan mijinki, kar ki ce ke ma za ki ɗau zafi, kin ji?" Ta ce, "To ƙanwata, na gode." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai anti, bari in je in ɗauko mana kayanmu a fat ɗin Momi mu maida shi fat ɗinmu, tun kan mutane su cika. Ta ce, "To ƙanwata." Basma ta zame mata wani ɓangare na rayuwarta. Ta wuce ƙanwa a gare ta, ta zama ƙawa kuma 'yar uwa. Fat ɗinsu ta wuce, tana haɗa musu kayansu. To da misalin ƙarfe 5 na yamma, harabar gida cike da mutane, kowa ka gan shi cikin farin ciki yake. Waige-waige nake yi in ga ta inda zan hango angwaye da amare, amma ban gansu ba. Har na ƙosa, da zan yi tafiyata kamar an ce in kalli gefena. Nan na hangi amaren suna tahowa ana ta watsa musu furanni. Haba, ai sai da na kusa sumewa, saboda yanda na ga sun haɗu. Shigar Indiyawa suka yi, amaren cikin ja da adon milik, sari, angwayen kuma cikin jan riga da milk colour ɗin wando. Zo ku ga kyau, idan aka ce ba Indiyawa ne a gurin ba, ba za ku taɓa yarda ba. Wajen zaman da aka tanadar wa amare da angwaye nan suka nufa suka zauna. Har lokacin ba a daina zuba musu furanni ba. Bayan sun zauna, malamar da aka gayyato domin su yi lecture suka fara. ‘Yan uwa na kusa da na nesa duk sun zo. ‘Yan uwan Uncle Aboki ma duk sun zo. Wa'azi ake mai ratsa jiki, kowa a gurin jikinsa ya yi sanyi. Su Basma kam har da kuka. Bayan an gama aka gabatar da abubuwan taɓawa. Kowa ya yi hani'an, sannan aka watse. Abu ne ya kira su ya yi musu nasiha, sannan kowa mijinta ya ɗauke ta a mota ya tafi da ita. Sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya. Tunda suka tafi, ba wanda ya kula kowa. Kuka take ta rerawa, don a gaskiya ta shaƙu da su Ammi. A haka suka isa gidan. Gaba ɗaya gidan ya canza mata. An yi masa gyara sosai. Gidan suka shiga, kowa ɓangarensa ya nufa. Mamaki ne ya cika ta, ganin komai na ɗakin sabo ne. Akwatuna ta gani saiti-saiti wajen set huɗu. Sun yi kyau sosai. A ranta ta ce, "Kenan Hamma ya yi min lefe?" Murmushi ta yi sannan ta shiga wanka ta shirya cikin kayan bacci masu kyau ta bi lafiyar gado. Ta yi kwanciyarta. Washe gari ta tashi ta gabatar da ayyukanta, sannan ta yi wanka ta yi simple makeup ɗinta. Falo ta fito ta zauna, ta tarar da shi yana danna kwamfuta. Ƙarasawa ta yi ta ce, "Ina kwana Hamma?" Kallonta ya yi, ta yi masa kyau. Amma cikin haɗe rai ya ce, "Lafiya." Ya ci gaba da abin da yake. Abin ya ƙona mata rai, amma sai ta dake ta ce, "Hamma, ga breakfast ɗinka fa, tun ɗazu na gama." Ƙara ɓata rai yayi ya ce, "Ni fa na ƙoshi, tun ɗazu na yi breakfast ɗina." Kallonsa ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Shi kenan." Ranta ya yi bala'in ɓaci.
Ita bata san me ta yi masa ba yake mata wannan wulaƙancin. Amma ba komai, za ta jure har ya sauko. Tashi ta yi ta koma fat ɗinta, breakfast ɗin da bata yi ba kenan. To yau kusan watansu ɗaya a haka, baya cin abincinta kuma baya kula ta. Gaisuwa ce kawai take haɗa su. Basma ta kira ta, faɗa mata halin da take ciki tana kuka ta ce, Basma, na gaji da wulaƙancin da Hamma yake min. Wallahi Basma yanzu baya so na. Kwata-kwata ya daina so na. Ta ƙarasa cikin kuka, da ƙyar Basma ta rarrashe ta ta daina kuka ta ce, Ni wallahi anti laifinki nake gani. A ce har yanzu kin kasa shawo kan mijinki? Ni wallahi yanzu ni da mijina zamanmu muke lafiya. In aka ce miki ba auren soyayya muka yi ba, ba za ki yarda ba. Duk abin da nake so shi yake min. Ya siya min fa sabuwar mota. In na fara fita zan zo gidanki sai na nuna miki. Don Allah anti ki yi iya bakin ƙoƙarinki. Na san ki. Ta ƙarashe da zolaya. Murmushi Zakiya ta yi ta ce, kai wannan yarinya ba ki da kunya. Wato mijina ko ke mai miji ko? Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka yi sallama. Haƙiƙa ta yi ɗamarar shawo kan mijinta ta kowace hanya. Tashi ta yi ta nufi falo, a zaune ta hango shi a kan kujera yana waya. Da alama daga wajen aikinsa yake kira. Bata lura ba, kawai ta ji ta yi sufa da ɓawon ayaba. Nan kuwa ta faɗi ƙasa warwas. Ƙarar da ta ƙwala ita ta jawo da hankalinsa kanta. Bai san ya aka yi ba, kawai ya gansa a gabanta. Gaba ɗaya narke mai ta yi, sai kuka take yana ba ta haƙuri. Hijabi ya ɗauko mata ya yi hospital da ita. Tun daga ranar yake kula da ita sosai. Duk ta narke masa, ta ƙara tabbatar da son da Hamma yake mata. Domin yanzu baya barinta ta yi kowane irin aiki. Har ta warke. Yanzu zamansu suke lafiya, duk fushin nan Hamma ya daina ya rungumi matarsa. Suna zaman lafiya cike da so da ƙaunar juna. Bayan shekara 20. Wata hamshakiyar mata na gani a zaune, da ka ganta ka san hutu da jin daɗi ya ratsa ta. Wata yarinya na ga ta fito wadda ba za ta wuce shekaru 17 a duniya ba. Ta nufo matar tana kuka ta ce, Mamma, kin ga yaya Ashman ya ƙwace min waya ko? Ashman da ke fitowa ya ce, wallahi mamma, yarinyar nan tun da aka bata waya, yanzu ba ta karatun arziki, shi ya sa na ƙwace. Sai a lokacin na ƙare wa matar kallo, ba kowa ba ce face Zakiya. Yanzu ta zama wata hajiya, ga ta ta yi kyau, in ka kalle ta ba za ka ce ta haifi su Ashman ba. Kallon shi ta yi ta ce, haba yaya babba, ka yi haƙuri kai kuwa. Ka maida mata wayarta. In na ga ba ta karatu, da kaina zan ƙwace, ka ji babana? Cewa ya yi to mammata. Ya miƙa mata wayar. Bayan ya tafi, Zakiya ta yi wa ɗiyar ta faɗa sosai akan karatu. Sannan ta ce ta je ta kira mata Fafi a lambu. Ta ce to mamma. Yaran Zakiya huɗu. Ashman ne babba wanda ya ci sunan Abbu, sai Aisha wadda ta ci sunan Nanne, ana kiranta da Ashna, sai 'yan biyunta Hassana da Usaina, su kuma ana kiransu da Ammi ƙarama da Mamma ƙarama. Yaran sun tashi cikin kulawa sosai. Baba Kande tana zaune a tare da su. Anty Asabe ta yi aure, yanzu yaranta biyar. Haka ma Fatima, ita ta auri Kamal, abokin Hamma. Hamida kuma ɗan uwansu ta aura. Kowacce tana da yara biyu. Basma ma yaranta huɗu. Tana zaune da mijinta lafiya. Yanzu wannan familin suna zaune cikin farin ciki da annashuwa. Sun manta duk wata damuwa. Hamma ne ya shigo ya tadda ta a zaune. Ya zo ya zauna a kusa da ita ya ce, amaryata. Dariya ta yi ta ce, kai Hubbi, ka ganni tsofai-tsofai da ni ka ce min amarya? Har na kusa jikoki? Dariya ya yi ya ce, ‘yan mata na, ai ba kya tsufa. Har yanzu ganinki nake kamar yarinya. Dariya suka sa dukansu cikin farin ciki da nishaɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa mai suna Rayuwar Zakiya.
Ina fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Ina godiya a gare ku masoyana, Allah ya bar zumunci. Mun gode da ba mu lokacinku, mun gode, mun gode. Sai mu kasance a wani littafin, insha Allah.